Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.
Ni dai kada wanda isa ni tsirara. Gaskiya ni dai ba na.
Amma iyayen gidan
yanke na yanke. Aka zo kai na ni a tsallake.
Tarihi ne.
Yaya ce kaɗai babu. Ba Aminu.
Kin ci dama yar dama kin ci?
A'a, ni kuma ga.
Ashe yaya ta yi sabuwar waya.
Allah ki kunna min ki ji odiyon budurwar nan da aka kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai duniya, ina zaki da mu ne? A jiya ne aka kama wani tsoho ɗan kimanin shekara 80 inda yake amfani da yara ƙanana yana lalata da su. Inda aka kama shi da wata yarinya da bata fice 'yar shekara 16 ba. Yarinyar ta bayyana mana cewa ya daɗe yana amfani da ita, inda yake ƙoƙarin tsorata ta, yake nuna mata cewa idan ta sake ta faɗa abin da take yi, to zai yanka ta. Inda yake ɗauko wuƙa a ƙugunsa yana amfani da wuƙar yana nuna wa ƙananan yara cewa duk yaron da ya sake ya bayyana abubuwan da yake faruwa, to sai ya yanka shi. Allah ya tona asirin wannan tsoho ne sakamakon wata mata da ta je gidan ba ta tadda kowa a gidan ba. Sai ta ji shiru a gidan, amma ta ji alamar sautin yarinya kamar tana kuka. Sai ta yi ƙoƙarin tallafa wa yarinyar da ta ga me yake faruwa a cikin gidan. Inda take bi ɗaki-ɗaki tana buɗawa tana ganin me yake faruwa. Da Allah ya tona mai asiri, sai ta je saitin ɗakin da yake amfani da yarinyar. Yarinyar ba ta wuce shekara 17 ba zuwa 18. Dan wasu sun ce jiki ne ma kawai ya nuna hakan. Dan idan shekaru ne ba ta wuce shekara 17 ba. Inda aka yi amfani da yarinyar don wajen yin talla a gidansu. Amma an jira, an jira, an ga yarinyar tana daɗewa ba ta dawo daga talla ba. Amma sai dai shi tsohon ya bayyana mana cewa yana siya kayanta ne domin in ta koma gida kar a tuhume ta da abin da ta yi. Wannan ne dalilin da ya sa wannan hukuma ta Hisba take ƙoƙarin dakatar da talla a gari. Bai kamata a ce iyaye ƙanana suna barin 'ya'yansu suna talla ba. Shi wannan tsohon ya yi amfani da tallar da yara suke yi ne ya lalata da su a cikin gidan shi. Bayan mun kama shi wannan tsohon, za mu gurfanar da shi a gaban kotu. Bayan kotu ta yanke mai hukunci, sai mu miƙa shi gaban